Yana tarawa dai kace. To, eh. Yana tarawa sai wani wanda fi shi wayo ya tara mishi.
Muna musu
Goro.
Kuɗin goro ne a nan ƙasa.
Eh.
Da wanda mai sane ɗin, da wanda ya ɗauka a gabanka, da wanda ya sa hannu ya ɗauka, da wanda ya shiga gefe fence ɗin ya ɗauka.
Eh, a Hausance ana ce musu ɓarawo ko tura masu ce steal, thief.
An kashi in kisa ne ma da wanda ya sa da wanda
A shari'a daban, wasariq wasariqatu faqta'u aydihuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. As-sariqu ɗin nan, al ɗin nan ya nuna an san shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muku ga irin ɓarawon da ake yanke hannun shi. Ba kowane ɓarawo ba. Ba kowane ɓarawo ba. Ga irin wanda ake yankewa, kuma an yi shi ne don a tsare ma mutane dukiyarsu.
Satan masallaci ba sata ba.
Kamar yaya muna zaune haka wani ya sace loudspeaker? Eh? Muna zaune haka wani ya zo ya sace kaya nan?
Takalma ko wani abu na haka.
Akwai mutane a waje? An sa su a hirzin su?
Takalma suna nan, kowa ya aje abin.
Kowa ya ji, amma ba hirz ba ne. To, ai ba a sata sai daga hirz. Ku yi hankuri mu kare wannan babin, zo za ku gane duk akwai su masail duka. Duka akwai su. Ina ne muka tsaya? Qala Malik wal amru indana, al amru inda ke wuna fil abd, gabawa. Yasriqu min mata'i sayyidihi, wannan bawa ne zai sata daga dukiyar sayyidin shi. Annahu idza kana laysa min khadamihi, in wannan bawan bai kasance daga masu yi wa sayyidin hidima ba, wala mimman ya'manu ala baiti, kuma ba wanda yake amince mishi ka shigowa gidan shi ba. Thumma dakhala sirran, ya shiga asirce, fasaraqa, ya ji sata min mata'i sayyidihi, daga kayan sayyidin shi, ma yajibu fihi alqat, abin da yake ya kai ayi yanka, ya wajaba ayi yanka, fala qat'a alayhi. Bawan shi ne, amma ba irin bayan da ke aiki a gona, ba masu hidima a cikin gida ba, kuma ba wanda aka amincewa ba ya shigo gida ya fita ko ya cefa ne, a'a, ya shigo a sirran ya sata, to ba za a yanke hannun shi ba, domin bawa ne da sayyidi. Wa kadhalika al'ama, haka nan baiwa ita ma, idza saraqat min mata'i sayyidiha, anta ta sata daga dukiyar sayyidinta, la qata alaiha, ita ba yanke hannunta. Ba yanke hannun bawa dan yayi sata daga sayyidin shi. Za mu zo daban in yayi sata daga wani mutum na daban, za a zo. Ba bayi ba ne. Eh. Za mu zo kan shi, ku yi hankuri, ku yi hankuri mu kare wannan babu, yau za mu kulle karatu. Mu koma kitabul ashriba. Wa qala fil abd, yayi magana game da abd la yakunu fi khadimihi, la yakunu fi khadimihi, bawa ne wanda bai kasance daga masu mai wato hidima ba, wala mimman ya'manu ala baiti, wanda kuma bai amince mishi akan gidan shi, fa dakhala sirrin, ya shiga a ɓoye, wa saraka min mata'i imra'ati sayyidihi, da ya je ba kayan sayyidin ba ya sata, ya saci kayan matan sayyidin. Ma yajibu fihi alqat, abin da yake ya wajaba ay qat, innahu tuqta'u yadahu. Inda kayan sayyidi sace ba yanke hannu, amma da ya shiga sai ya sace kayan matar sayyid, to za a yanke hannun shi, domin ba ita ce sayyidin shi ba. Kaga na yanke hannun barawo amma dan ya sace kayan wani. Qala wa kadhalika al'ama aw kadhalika amatul mar'a, haka nan baiwar mace, idan kana laysa bi khadimin la, in kasance ba mai mata hidima bace, wala li zawjiha, kuma ba mai ma mijinta hidima ba ne, wala mimman ta'amanu alaihi baitiha, kuma ba ta kasance wanda ake amince mata a cikin gidanta ba. Fa dakhalat sirran, ta shiga a sirte, fa saraqat min mata'i sayyidiha, ta sace daga dukiyar sayyidatta. Ma yajibu fi alqat, abin da yake ya wajaba a yanke hannu a cikin shi, fala qata alaihi, ta ma ba yankewa, domin ta sace ne daga dukiyar sayyidatta. Amma da ta sace daga kayan mijin sayyida, za a yanke hannunta. Qala Malik wa kadhalika amatul mar'a, haka nan dai baiwar mace, allati la takunu min khadamiha, wadda ke bata kasance daga masu mata hidima ba, wala mimman ta'amanu ala baitiha, wadda ke kuma ba a amince mata gidan ba. Fa dakhalat sirran Kuma ta shiga a asirce, fa saraqat min mata'i zawji sayyidata, ta yi sata daga kayan mijin sayyidatta. Ma yajibu fi alqat, abin da yake ya wajaba a yanka, annaha tuqta'u yaduha, za a yanke hannunta domin ta saci daga mijin sayyida. Qala Malik wa kadhalika ar-rajul yasriqu min mata'i imratihi. Mutum ne shi kuma da ya tashi sata kayan matar shi sata. Awil mar'a, ko kuma mace tasriqu min mata'i zawjiha, ita kuma ta sace daga dukiyar mijinta ma yajibu fihi alqat, dukiyar da ya kamata a yanka hannu daga gare shi. In kana alladhi saraka kullu wahidin minhuma, in ya kasance abun nan da suka sata kowane ɗayan su, ko miji ko mata, min mata'i sahibi, daga dukiyar abokin shi, fi baitin siwal baitin alladhi yughliqani alaihima, a cikin wani gida ba gidan da yake suna zaune suna ana kulle shi akan su ba su biyu. Wa kana fi hirzi siwal bait, kuma ya kasance daga hirzin ba wannan baiti alladhi huma fihi, wanda su biyu suke zaune a ciki. Wato miji ne yana da wani gida, sai matar shi ta je wani gida daban ba wanda suke zaune tare ba, ta je ta mai sata. Ko mata tana da wani gida can daban ba wanda suke zaune ba, miji ya je mata sata. Fa inna man saraka minhuma min mata'i sahibi, duk wanda ya sata daga dukiyar abokin shi, ma yajibu fihi alqat, wanda ya wajaba a yanka, fa alaihi alqat'u fihi, sai a yankin ma hannun mata dan ta yi ma miji sata a inda ba suke zaune ba. In wurin zaune ne ba sata ba ne, wani khiyana ne. Haka nan shi ma yanke da ya sace ma eh yaudara da sata da khiyana, za mu zo shi ma ƙarshen shi wanda ba sata ba. In sun shiga hotel suna tare ko ta ai kaman suna zaune ne, kuma yuglaqu alaihima, in sun tashi ba kulle ƙofar suke tare ba, to wannan ba sata ba ne. Qala Malik fi sabi as-saghir, dan yaro ƙarami, wal ajami, kuma haka nan wanda yake ba balarabi ba, alladhi la yufsihu, wanda yake bai iya bayani, kasan ajam wanda bai iya bayani a gane magana. Annahuma idza suriqa, in an yi musu sata, min hirzihima, daga hirzin su, aw ghalaqihima, ko abin da suke kullewa, fa ala man saraqahuma alqat, to duk wanda ya musu sata za a yanke hannun shi. Wa in kharaja min hirzihima wa ghalqihima, ko da suka fita daga hirzin su da ko abin da suke kullewa, fa laysa ala man saraqahuma qat, to wanda ya yi musu ba wurin hirzin su ba, to babu yanka a hannun shi. Qala inna ma huwa bi manzilati harisatil jabal, wannan kamar dai dabbobi ne wanda suke kan duwatsu. An ce wanda ya je saman duwatsu ya saci dabba. Harisa tana da ma'ana biyu: dabbar da ake tsare ta, gadin ta a saman dutse, ko ita kanta dabban da ke kiwo a sama. Wa samaril mu'alla, ko ƴaƴan itace wanda suke ga sunan rataya itacen su, kamar mangoro, mutum ya shiga gonan mangoro gashi nan rataye ya ta yanka yana ci. Duk wannan ba sata ba ne, ba hannu. Ba ce fa kai ba, kaka zo ka ce mun ja su tafi. Haramun ne ka ci dukiyar mutum. Amma shin za a yanke hannu don mutum ya je gona yana ya yanka ma mutane mangoro da lemu yana ta sha? Ko ya ɗiba da yawa, ko duk gona ya ɗauke.
Qala Malik.
Qala Malik wal amru indana, al'amarin da ke wurin mafi fil ladhi yanbishu al-qubur, masu tona kabari su sace al-kafani, annahu idza balaga ma akhraja min al-qabr, in abun da ya fitar daga kabarin, ma yajibu fihi al-qat, ya zama ya wajaba a yanke hannu, ya wato fi dirhami 3, fa alaihi fihi al-qat, to wannan za a yanke hannu wanda ya tona kabari ya sace. Wasu kan burne matattu da kuɗi da zinari, amma duk wannan aikin jahiliya ne. Sai dai mu da musulmi sai dai ya cire likkafani. Wa qala Malik wa zalika anna al-qabr, domin kabari hirzun lima fihi, shine hirzin abun da ke cikin shi. Kama annal buyut, kamar yadda gidaje hirzun lima fiha, sune hirzin abun da ke cikin sa. Qala wala yajibu alaihi al-qat hatta yakhruja bihi min al-qabr. Da ya tona bai fitar daga cikin kabar. Bari mu ƙara wannan. Oh, nan. Eh? Okay, to.
Eh. Haka. Haka. Na ɗaya sun cire kuɗi daga hirzin shi ko? Na biyu kuma sun cire shi a asirce, ko ya sani yana gani ana alert. To sata ne. In ya kai robe dina sai an hannu. Eh.
Yana ganin alert ya rasa ne zai. Ban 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 yana tafiya. Ban ban.
Zai ga alert?
Yana kallon alert.
A to ba hirz ba ne. Mai ganin alert ba hirz ba ne, domin kana iya tsare kuɗinka nan take zaka buga banki an sace min kuɗi. Ya faɗa musu wannan duba sata ba ne. Kamar ka ba mutum makullin safe ne a ɗaki. Eh. Mace ta saci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mace tana da miji marowaci to khudh min malihi bil ma'rufi. In marowaci ne ta ɗibi daga dukiyar shi amma abin da ya dace da shari'a. Wai dan mace ta ɗaukan maka 3,000, ai ko miliyan 3 ta ɗaukan ma me ba mata ga ganin gado ka tuna gadon kawai sai ka ce na yafe miki. Ka ji dai wannan.
Miliyan 3 wala.
Wallahi ni ba sata ba ne a wurina. Mace ba. Wallahi menene? Akwai wani bawan Allah, Allah sarki ya rasu. Ya aure da yaran shi tana shekara 9. Muka yi da shi, muka ce ka yi hankuri, ka bari ta yi karatu. Ya ce a ai sunna ce. Sai aurar da ita wani. Shikenan can kuma sai suke wancan ya suke ta. Me yasa ya suke ta? Muka ce me yasa? Wai sata take mishi. Ya ka gane tana ma sata? A Saudi Arabia ne. Wai yana da riyal 100 sai ta ɓace. Da ta ɓace shikenan kawai yana bincike, ya ɗaga filon yarinyar sai ya ga alawa da cingam da biskit. Sai ya gane cewa ita ta ɗauke kuɗin ta je ta siyo alawa da wannan, wai shi ne ta mai sata, saboda haka zai sake ta. Sai ga uban ka gani, ya ƙaramar yarinya don Allah, har yanzu bata ƙara shan alawa da cingam ba. Me yasa su mazan suke da irin wannan tsanani? Allah ya kiyaye. Wa alaikum eh.
Bayan ya ci duka wani ma in da tsautsayi ana iya kashe.
Subhanallah.
Saboda duk aka ce ɓarawo duk wani mai gona tasowa zai. To sai 'yan sanda su ne kowane gona ɗaya za a biya 1,000. Kuma sai sun biya su family saboda su ne dama suke mutane. Shi wanda aka ba
Ɓarawon ne aka caja bayan an kama kayan kuma? Eh to kusa an ce duka 'ya'yan itace wanda suke kan itace aka yanke, wannan ba satan da ake yanke hannu ba ne. Sai da za a iya yin ta'azir. Ta'azir shine kamar yadda ka ce duk abin da hukuma ta gani na ta'azir matukan bai kai haddi ba, wannan ba komai. Wa alaikum salam.
Yi magana ka.
Eh? Eh.
Ba shi ya ce je kantin ya ɗebo ba, ya buɗa mishi, ai ba daga hirzi ya sata ba. Sai sharaɗai biyu sun cika kafin yanke hannu. Ya zama daga hirzi kuma ya zama a ɓoye sirran. Yawa, wa alaikum salam. Masu hukunci da me?
Binciken kayayyakin tarihi.
Oh, eh.
Darakta.
Oh, kaman a ci karo da dukiya a ina? Oh, in dukiyar da aka burne. Dukiyar da aka burne an same ta dukiya, wanda ya same ta shi tashi ce, amma zai fitar da khumusi na gwamnati. A'a, ko ba ma'aikaci ba. Dafnal jahiliya. Wanda ya samu nashi ne sai dai fitar da khumusi a raba kashi 5, ɗaya ba hukuma.
Sallu ala nabi. Akwai kamar yadda muka bayar sanarwa cewa yau insha Allah.
To kafin mu fara wannan akwai na maganan AI ɗin nan. Zai wasu ba su ji ba. Akwai Albayan AI. Bayan AI. Sababin yin shi shine an gane AI ɗin nan da ana tsammani ƙwaƙwalwa ce kawai tana neman gaskiya ta faɗa. Sai aka gane ashe ana iya koya mata ƙarya. Kuma yadda ake iya koya mata gaskiya. Wani bawan Allah ne yana bincike game da musulunci a AI ɗin da yake cikin duniya yanzu, sai aka kai shi inda aka ɗauko hukunci, sai ya gane ma ba wurin musulmai ba ne. Sai ce to lalle musulmai ya kamata mu ma mu yi namu AI wanda ke mawthuq, an yadda da shi, an ɗebo daga littattafai ingantattu wanda aka sani. Shi ne na haɗa shi da Salisu Master cewa su haɗu su yi, sai shi ɗayan ya tafi yana neman nashi, shi ma wannan ya ce bari ya yi, sai daga baya zuwa haɗa. To shi na Salisu Webmaster ya yi nashi, ya sa sunan shi Albayan AI. Albayan AI. Insha Allah ran 24 Asabar wannan wata a nan Sultan Bello Arewa House zai zo ya gwaji wanda ake kiran masana ilimin kwamfuta, ɗaliban ilimi da kuma 'yan kasuwa, duk a zo a haɗu a taimaka domin wannan babban jihadi ne. Abun mamakin shi ne wato Allah na ba mutane wato ƙwarewa da mauhiba, yana watsa ta a cikin jama'a yanda yake so. Ku kalli lokacin manzo Allah alaihi salatu wassalam, lokacin da Quraysh suka ce ba za su ma jira a kawo musu hari ba, za su kewaye Madina a yaƙin Uhud, a Khandaq, yaƙin Ahzab, cewa yadda za a kare Madina, baƙo Salman al-Farisi shi ya kawo wannan idea. Kun ga baƙo ne, ba ma Balarabe ba. Allah ya fitar da idea a hannun shi ya kawo. To haka duk al'umma da ke so ci gaba, na ɗaya dole ta yi watsi da maganan ƙabilanci da kuma maganan wane da wane, a koma kan waye iya. Da haka ne Amerika ma ta ci gaba. Shi yasa wani babban filosofa ya ce ƙarshen Amerika ya zo, kuma Allah ya kawo shi kusa kusa. Ya ce me? Ya ce domin tana koran baƙi. Ainihin baƙi ta gina, suka gina Amerika. Yanzu baƙin suke kora. Baƙo ke koran baƙo. Saboda haka alamun faɗuwa ne. To ni da abin da ke kwara muku, kar ku yi mamaki a ce daga cikin ku ɗaliban nan Allah ya ba wani hazaƙa da ilimi da fasahan yin AI, abin da ake takama da shi a duniya yanzu. Wani abun me alfahari ne gare mu. Ba wai kawai mu nan masallaci ba, ba ku kan ku ɗalibai ba, Najeriya ma gaba ɗaya. Saboda haka ba shi haɗin kai mu ga an yi wannan al'amarin, a taimaka a ga ya ci nasara. Allah ya ba da iko.
Amin.
Ƙarfe 9 da ƙarfe 9.
Kai hasada. Sallu ala nabi.
Eh?
Yau 20 da nawa muka ce? 27 ko? A'a. Allahumma 27 watan Rajab ko?
Sannan Allah Ubangiji ya sanya ya zama mai amfani gare mu, kuma aiki da shi kamar yadda Allah ya umarce mu bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shugabanni na addinin musulunci tun zamanin farko na musulunci. Abinda kuma ya yi kuskure a ciki, Allah Ubangiji ya gafarta masa da mu baki ɗaya. Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara mashi zalaka, ya ƙara masa bayani, ya ƙara masa ilimi da tsoron Allah. Mu kuma Allah ya ba mu haƙurin zuwa koyon karatun nan da jinsa da kuma aiki da shi. Allah Ubangiji ya ma zuri'ar mu albarka, ya ma iyalin mu albarka, waɗanda ba su lafiya a duk inda suke, a gidaje ko asibitoci ko kan hanya ma suke, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Matafiyan mu duk inda suke, Allah ya mai da su cikin iyalin su lafiya lau. Haka kuma 'yan kasuwan mu, Allah Ubangiji ya ba su sa'a su samu kaya da arha su sai mana da arha. Mu kuma abin da ke damu mu a wannan ƙasa na mugi da tsatsuro, Allah Ubangiji ya amintar da mu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Na'am.
Alhamdulillah rabbil alamin.